Kamar Ikhwan, zaka ji suna cewa, wai mutum na cewa hizbi, yana cewa a wajen gwagwarmaya ka ɗauki ma'ana manhajin Ikhwan, a wajen kuma aƙida ka ɗauko aƙidan salafiyya, a wajen tarbiyya ka ɗauko sufiya, ka haɗa ka cakuɗa. Kaga duk ba daidai ba ne. Manhajin salafi gaba ɗaya ya kammala ma komai, ya ije ma dukkan yadda za ka yi rayuwa. Mana ya ce min kitabin lahi, daga littafin Allah, wa sunnati nabihi, da kuma sunnan annabinsa, wa ma kana alaihi al-khulafa'ur rashiduna, da kuma irin lattu da hanyar da khalifofi shiryayyu suke kai, was sahaba, da sahabbai, wattabi'una, da tabi'ai, wa ma bayyanahu ulama'us sunna, da kuma abin da malaman sunna suka bayyana, ar-rabbaniyuna, ma'ana malamai rabbaniyun. An gane ko? Ma'ana su wane ne malamai rabbaniyun? Wane ne sai iya faɗa mana waye malami rabbani? Malami rabbani a gurguje, malamai rabbaniyun, Abdullahi ibn Mas'udin ya fassara mana cewa shi ne malamin da yake karantar da ɗalibai min sigharil ilmi ila kibarihi, tun suna ƙananan ɗalibai har su zamo manyan malamai. Wannan shine malami rabbani, zai ta haƙuri da ɗalibai. Na'am. Na'am. Wana malami rabbani shine wanda zai dinga karantar da kai tun kana ɗan ƙanƙanin ilimi har ka zamo hanshaƙin malami. A yaran ku me yake ce ma babban malami?
An karanci ko?
Eh, an karanci.
Ni le lɔ kpanaku.
To ba zan da iya faɗa wannan kalmar ba. Barakallahu fiku. Wato shine rabbanin malami, zai ta haƙuri, zai ta haƙuri, yana koya musu tun daga babbaƙo, alif ba ta, har su iya zuwa sun haddace Qur'ani, sun san tafsirin Qur'ani, sun san hadisai. Tun ba su iya ma haɗa bakin ba, zai fara karantar da su har su zama manyan malamai. Wannan shine rabbani. Allah ya sa gaba ɗaya mu zama malamai rabbaniyun. Wastanbatuhu, kuma suka fitar da fahimtarsa, min alqur'ani was sunna, daga alqur'ani da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam sai ce wa lihana listimdad atharuhu al'azima, wannan ƙarfafa da ƙarfi da manhajin salafi ya samu, haƙiƙa yana da waɗansu gurabunsa al'azima masu girma, wa thimaruhu, da kuma ɗiyan da ya ba da, aljalila masu girma. An gane ko? Masu daraja, wallati la tu'addu wa la tuhsa, wanda ba a iya ƙirgawa ba kuma za a iya kidaye su ba, ba za a iya kidaye su ba. Shine la tu'addu wa la tuhsa, uncountable kenan ko, wanda ba ma za a iya ƙirga falaloli da amfanin da aka samu akan manhajin salafi ba. Min alkhairi al'amim, na daga alkhairi wanda ya gama ko'ina, alkhairin duniya da lahira, wan naf'ul kabir, da kuma fa'ida alkabir ƙato, lil islam wal muslimin, ga musulunci da musulmai umuman gaba ɗaya. Malam sai ce wali ahli sunna wal jama'a khususan, ahli sunna wal jama'a suna da waɗansu ababa da suka keɓance su, wanda cewa suna da khususiyat, ba kowa yake da wannan darajar ba sai su kaɗai, shine khususan. An gane ko? Wa sa'ariju ala thalathatin minha, malam sai ce zan rarrafa in kawo muku guda uku daga ciki. Hiya min ajalli hadhihi thima, tana daga cikin mafi girman waɗannan amfanin da aka samu, mimma ya tabayyanu min khilaliha, daga abin da ke bayyana a tsakankaninsu, a'zamul ayati, mafi girman ayoyi, wa dala'il, da hujjoji, ala sidqi hadha al-manhaj as-salafi, akan gaskiyan wannan tafarki ta salafiyya ar-rabbani, wanda kuma daga gurin Allah madaukakin sarki ta zo, wa annahu huwa al-islam, kuma cewa al-manhaj salafi, muka ce dama me ta'rifin sa shine musulunci gaba ɗaya ko? An gane ko? Shine wa annahu huwa al-islam al-haq, shine musulunci na gaskiya, wa sabilul firqa annajiya, kuma shine tafarkin wato jama'an da za su samu tsira ranar alkiyama. Malin sai ce al'ula minha, na farko daga ciki akwai alwifaq wal i'tilaf, dacewa da haduwan kai. Manhajin salafi yana sa a dace da gaskiya, kuma yana sa kai ya haɗu gaba ɗaya. Ina ban samun gane ko? Yaqulu al-imam al-hafiz qiwam as-sunna Abu al-Qasim Ismail ibn Muhammad al-Asfahani rahimahullah, wannan babban malami yana faɗi mubayyinan, yana mai bayyana istimdad ahli sunna wal hadith tariqihim wa manhajihim wa ma athmara dhalika fihim. Yana magana akan dogewa da ƙarfafawa da himmantuwa ahli sunna da malaman hadisi, da kuma yanda manhajinsu, ma'ana tafarkinsu, yake samo ƙarfinsa da kuma irin abin da ya ba da na amfani. Wa mubayyinan, kuma yana bayyana alfarqa, wato bambanci, baina istimdadi ahli sunna wa istimdadi ghairihim, inda ahli sunna suke tsotso ƙarfinsu, suke tsotso madogaransu, da kuma waɗansu ahli sunna, ‘yan bid'a yake nufi. Wa mimma yadullu ala anna ahli alhadisi hum ala alhaqqi, al-imam Qiwamus Sunna Abul Qasim yake faɗi, yake cewa daga cikin abin da yake nuna cewa lallai ahlul hadisi, malaman hadisi, hum alal haqqi, suke kan turba ta gaskiya, yake cewa annaka, lallai kai mai karatu, law tala'ta jami'a kutubahum, inda zaka samu dama ka leƙa dukkan littafan malaman hadisi, ka ɗauko Sahihul Bukhari, ka ɗauko Sahihu Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, ina ba mun gane ko, ka samu ka karanta waɗannan. Yake cewa al-musannafa, waɗanda aka wallafa, min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farkon su har ƙarshen su, qadimahum wa hadithihim, na ƙarshen su da daddun su da kuma sababbin su, ma'a ikhtilafi buldanihim wa zamanihim, tare da bambancin garuruwan da suke da kuma zamanin da kowa ya zo yayi, wa taba'uda ma bainahum fi diyar, da kuma irin nisan da ake samu tsakaninsu na gidaje. Kaga cewa wane yana Malaysia, kaga wane yana Saudiya, kaga wane yana Dimash, wancan yana Sham. Kaga akwai bambancin gida da nisa da zamanin da suka yi rayuwa a tsakaninsu. Malam sai ya ce wasu kunu kullu wahidin minhum qatran min al-aqtari, da kuma zaman da kowanne ɗaya da su a wani yanki daga cikin kusurwowi da yayi. Malam sai ce idan ka karanta ka haɗa littafansu guri ɗaya, wajattahum, zaka same su fi babi li'tiqadi ala watiratin wahida, a babin aqida suna kan igiya ɗaya ne, kan igiya ɗaya ne. Ka tsaya ka ji, sai ka ji an ce kamar yadda Ibnu Taymiyyah da ya gama bayaninsa ko ya gama bayaninsa akan lamiyarsa, a ƙarshe da yake cewa hadha i'tiqad ash-Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa thumma Ahmad yatba'u. Da ya gama ya kawo bayanin aqida, sai ya ce wannan ita ce aqida ta al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik wa Abu Hanifata da al-Imam Abu Hanifata, thumma Ahmad yatba'u, sannan Ahmad yana bin sa akan wannan aqida. Gaba ɗaya aqidar su guda ɗaya ce, babu bambanci tsakani. Allah ya sa mu dace. Malam sai ce wa namatun wahid, kuma akan ka'ida ɗaya suke tafiya. Yajurruna fihi ala tariqatin la yajiduna anha, la yahiduna anha wa la yamiluna fiha. Wato suna gudana akan fahimta da tafarki ɗaya a babin aƙida, ba sa mankwayewa kuma ba sa karkacewa. Qulubuhum fi zalika wahid. Mana ya ce zukatansu akan aƙida guda ɗaya ce. Wa naqaluhum wahid, kuma inda suke cirato naƙalinsu, su cirato magana daga guri ɗaya ne. La tara bainahum ikhtilafan, baka ganin saɓani a tsakankanayyansu, wala tafarruqan, baka ganin bambance bambance fi shay'in ma, a cikin wani abu na daban, wa in qalla, komun kankantan abun kuwa baka ganin bambanci tare da su, ma'ana suna kan abu ɗaya ne. Bal malam sai ce bari, law jama'ta jami'a ma jara ala alsinatihim, da zaka tara dukkan ababen da suka gudana a harcukan wa'annan malaman, wa naqaluhu an salafihim, kuma suka cirato suka ruwaito daga magabatansu, wajatta, zaka samu ka annahu ja'a min qalbin wahid, kaman daga zuciyar mutum ɗaya ne ya zo. Duk da bambancin garinsu, da bambancin zamaninsu, da bambancin gidajensu, sai ga kamar mutum ɗaya ne gaba ɗaya ya ɗauko wannan magana. Wancan ya faɗa abu iri ɗaya da na wancan, babu wanda ya saba a cikinsu.
Malam sai ce wajara, kuma ya gudana, ala lisanin wahid, a harshe ɗaya ne. Wa hal ala alhaqqi dalilun abyan min hadha? Shin dan Allah akwai wani dalili da ke nuna gaskiya fiye da irin wannan dalilin? Kaga cewa ba zamani ɗaya ba, ba guri ɗaya ba, ba gari ɗaya ba, ba yare ɗaya ba, amma maganar su kuma guda ɗaya tak, babu bambanci a kai. Sai ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, afala yatadabbaruna alquran? Wai su mutane ba da kafirai wai ba sa yin tadabburin alqur'ani, ba sa zurfafa tunani cikin matsalar alqur'ani ne? Allah ya ce walau kana min indi ghairillah, idan da wannan qur'anin daga gurin wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani masu yawa a cikin wannan alqur'ani. Inda ba Allah madaukakin sarki ya faɗa ba, da za ka dinga samun karo da juna, wancan ta ce kaza, wancan ta ce kaza. Ina ba ta gane ko? Misali ɗaya a gurguje, Allah yake cewa fa yawma idin la yus'alu an dhanbihi insu wala jan. Ranar kiyama Allah ce a wannan ranar ba za a tambayi mutum ko aljani ba dangane da zunubin da ya aikata. Ga kuma wata aya da Allah yake cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. To kaga wannan kamar akwai karo ko? Allah ce ka sani tabbas wallahi sai mun aika, sai mun tambayi wa'annan da muka aika wa manzo, kuma manzannin nan wallahi sai mun tambaye su sura ɗaya bayan ɗaya. Gashi can Allah ya ce ba za a tambayi kowa ba, mutum ko aljani, nan kuma Allah ya ce za a tambaya. Babu saɓani a nan? To kaga idan ka tashi a irin wa'annan ayan, ina ba ta mun gane abin da yake nufi ko? Babu karo akan juna. Sai ka koma gurin ahlul ilmi, malamai, sai su ce maka eh, ai gaba ɗaya waɗannan ayoyin makiyya ce, kuma ayat ne muhkama, kan tauhidi suke magana. A lahira akwai tambaya da kowa sai an tambaye shi. Akwai kuma mutanen da zunubinsu ya kai zunubi wanda cewa girman zunubinsu babu wani alheri da suka aikata, ranar kiyama ba buƙata ma a bata lokaci a tambaye su. Kaga gaba ɗaya ayon sun yi aiki ko ba su yi aiki ba? Sun yi aiki. Shi sa walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mani sai ce wa qala ta'ala, Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku ya ku jama'a, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wannan ya ce ɗan ƙungiya kaza ne, wancan ya ce shi ɗan kaza ne, wannan yana zagin wancan, wannan yana zagin wancan. Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku, in kuntum a'da'a, da kun kasance a yayin da kun kasance makiya juna, fa allafa baina qulubikum, Allah sai ya hada tsakanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zamo ƴan uwan juna amma bisa ga ni'imar Allah madaukakin sarki. A lokacin jahiliya fada da junansu suke, da yaƙi da junansu suke, ana gane kuwa? To amma daga baya Allah madaukakin sarki sai ya maida su suka zama ɗan uwan juna. Mana cewa amma idan wannan ba kuma wata ni'ima ba ce, wallahi ni'ima ce ta musulunci. Ina ba ta mu gane ko? Al-muslim akhul muslim. Allah ya sa mu dace. Ya ce wa amma idan nafarta ila ahli al-ahwa'i wal bid'a, amma idan ka kalli 'yan bid'a da 'yan son zuciya, ra'aitahum, zaka same su mutafarriqina, wato kansu a rarrabe, mukhtalifina, kuma sun yi saɓani, kullum cikin saɓani suke, aw shi'an wa ahzaban, zaka same su ƙungiya ƙungiya, hizbiyya hizbiyya. An gane ko? La takadu tajidu ithnayn minhum ala tariqatin wahida fi al-i'tiqad, ba za ka iya samun biyu daga cikin su ba aqidar su yayi ittifaqi guda ɗaya akan sun samu ittifaqi kan aqida ɗaya. Ba za ka samu yan ƙungiya ba akan haka. Mun gane ko? Yace yubaddi'u ba'dhum ba'dha, sashin su ma suna bid'antar da sashi ne. Bal a'a, yartaquna ila takfir, kai ba su tsaya akan bid'antarwa ba ma sai da suka kai matsayin kafirtawa. Yukaffiru al-ibna abahu, zaka ga mutum ɗa yana kafirta babansa. War rajula akahu, zaka ga ar-rajul Yukaffiru akhahu, mutum yana kafirta ɗan uwansa. Wal jaru jara, makwabci.